Azumi muke cikin gawu, azumi muke cikin gawu, muna cikin azumi ke ga. Dan Allah ka duba mafi yawancin mutane waɗanda suke taimaka ma marayu a cikin Ganan da muke gawu. Don Allah ka duba suwa ke wannan azumi, watan azumi ya saya, suwa ka ji wallahi ku kawo taimakon ku mu taimaka ma marayu. Yanzu za ka samu wani yana gefe za a ba su ne ba su ci, ko da an ba su in sun ci, ai sun taimaka ma wasu marayu. Yau a cikin unguwanninmu, cikin zangonninmu, cikin garurukanmu, mu tambayi kawunanmu, shin yan uwayen mu Tijjanawa ba su rasu ba? Wasu sun rasu, sun bar ƴaƴa, sun bar mata, sun bar su. Don Allah, wasu yaran da mu yan uwayen mu Tijjanawa ke mutuwa su bar su, wallahi ƙarshe marayu she kaga yan Izala, Wahabiyawa su ke ɗaukan nauyin su, kaji da sunan marayu. Don Allah ku gwada mini cikin dukkanin tafalkin mun da muke da tafiyan mun ga, wake da wani ƙungiya na taimaka ma maraya? Wake da shi? Azumi ya kai, ana ta tunani ya za mu wasu marayu. Ka ji wani ya ce marayu na sun kai 100, wani ya ce marayu na sun kai kaza. Mu ina namu? Wani zawuya ya tashi ya ɗauki tallafi ya ce bari mu tallafa mu marayu? Wa ku gwada mini, wane ne? Wane ne? Su wani zawuya suka taba tunani a ga azumi na zuwa, ku zo mu zauna, kowa ya kawo taimakon shi, mu je mu nemi taimako, mu samu yara marayu ko da biyar ne, mu yi musu kayan sallah, mu yi musu kaza? Don Allah she kuna mai yanzu, don Allah yan Izala da ke haka nan, wallahi azim sun fi mu amfani a cikin gari, suka kuma fi mu daraja a cikin gari. Tunda su suka damu da lamarin society, hubbul watan kuma an ce minal imani. Su suka damu da abubuwan da yake faruwa a cikin zangonninmu, suka damu da abubuwan da yake cikin gidajenmu. Habba ba mu falkawa, haba haba, kullum she dai shehuna ne kaza, shehuna ne kaza, shehuna ne kaza. Daidai da makaranta na ƙwarai ba mu da shi, ba mu da shi. Makaranta na ƙwarai ba mu da shi. Muna zaune, ku ji ɗaya biyu, ana nan ana nan, wasa wasa, sai ku ji wani dan Izala sun san yadda za su yi, sun kafa gidan rediyo na kansu, sun kafa gidan rediyo. In tambaye ku mana, wa kuka taba ji an ce an kafa gidan rediyo, an nemi wai yan Tijjaniya an ba ku lokaci kaza, lokaci kaza, ku zo ku yi ta yi free? To in an ba ku, ku duba yan Izala so nawa ake ba su? Mu tambayi kanmu. Ba mu da wannan tunani. Jiya jiya wallahi aka turo mini sako, jiya jiya ake turo min sako Najeriya daga bakin Kabiru Gombe. Najeriya, bakin Kabiru Gombe yake cewa shekaran ga malumman da suka sa suka tura su wurare daban-daban su je suna yi musu tafsiri ƙarƙashin kungiyan Izala, sun zaɓi malumma 719, 719 malumma wanda kungiyansu ya assign su, wani je kaza. Kuma a bakin shi ce kowane malami kuma da saƙon da muke so ya isar in ya je, in ya kare kuma ya komo muna da report. Kaga tafiya ko tafiya na ƙwarai. An la'ila, don Allah ku tambaye ka, kai malami ma kana nan inda kake ka samu kana ganin ka zauna kana dan tafsiri na, akwai wani shehun da ran shi ya bata. Wani shehun na nan wallahi yayi fushi, ran shi ya bata. Ba mu da tunani ba, komin mu shirmai, shirmai zalla muke yi, shirmai zalla muke yi. Shi dai shehu na wallahi ai president ma ya zo wurin shehu na, shehu na yayi kaza. Yau ka duba wani abin ban mamaki cikin Ghana a yau, cikin Ghana a yau wani shugaba aka taba samu wanda gwamnati ya gayyace shi ainihin a Jubilee House wai zai celebrate birthday shi, ranan haihuwan shi? She mu yan Tijjaniya, mu Allah ya muna wannan babban dama ne, wannan babban garabasa ne. Amma ka duba wannan matsalar da ya taso daga Wesley Girls School, SHS school, an hana mata ga barin yin azumi, aka hana su ga barin sallah. Dukkanin wanda ya yi azumi a Wesley Girls.